Adam A. Zango ya yi bayani akan aurensa da 'yar China. Abale ya cika shekara ɗaya da aure. Mahaifiyar Alamin G-Fresh ta yi shekara da barin duniya. Daga ƙarshe dai fitaccen jarumin Kannywood Adam A. Zango ya yi cikakken bayani akan maganar aurensa da 'yar ƙasar China, wadda a baya da kansa ya wallafa cewa zai aure ta.
Yanzu idan da a ce wata ne a Najeriya na ɗauko na saka hotonta, wannan abun da ya wannan hoton da ka ga na haɗa da 'yar China ba zai trending kamar yadda a ce na ɗauko mace ce ga ta ta sa hijabi ta rufe fuskanta, ba zai je ko ina ba. Amma da yake ɗan kallo abin da yake jira kenan, shine nake ba su abinci, nake ba su je su yi ta yawo da shi. Ni na ƙirƙiri kayana, babu wata 'yar China da zan aura, babu wannan dalilin ma, babu shi. Kawai na ƙirƙira ne saboda in ba masu neman abinci da yi min sharri zai su ci gaba da abin da suke yi. Ba shi kadai ba, akwai abubuwa da yawa ina sane nake yin su, wanda ke kusa da ni zaka ji ya ce kai wannan Adamu ya kake haka ne, ka ce wanda ka ci kai wallahi garau jefa muku kawai nake su ci abinci, inda abin da suke buƙata kenan. Ba sa bukatan alkhairi na sai sharri, to sai a yi ta kirkiran ƙaryan, a yi ta jefa musu, suna hira, suna yawo, suna faɗa.
Tun dai bayan mutuwar auren jarumi Adam A. Zango da matarsa Safiya wato Sophie Chalawa, kwatsam sai aka ga jarumin ya wallafa hotonsa tare da shi da wata 'yar ƙasar China, inda ya faɗa ba ɓoye-ɓoye cewa ita ce matar da zai aura a nan gaba. Lamarin da ya matuƙar ba wa mutane mamaki ya kuma ɗaure musu kai. Abin da ya fara ba wa mutane mamaki shine Adam A. Zango dududu yaushe aurensa ya mutu. Kuma wannan auren nasa da ya mutu shine aure na shida, wato ya saki mata ɗaya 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 har guda shida waɗanda ya aura lokuta daban-daban. Abu na biyu kuma da ya ba mutane mamaki shine ta yadda aka ga Adamun ya ɗauko 'yar ƙasar China a matsayin matar da zai aura. Sai aka shiga tunanin ta yaya jarumin zai aikata haka, idan ma auren zai yi ya za a yi auri wannan 'yar ƙasar China. Tabbas lokacin da Adam A. Zango ya wallafa wannan 'yar ƙasar China an yi cece-kuce sosai a kafafen sadarwa. Kowa yana ta faɗin albarkacin bakinsa, wasu su ce anya Adam A. Zango kansa ɗaya kuwa, wasu su ce a'a kuɗi ne kawai ya masa yawa. Haka dai aka ta wallafa ra'ayoyi iri daban-daban akan lamarin. To tun ma dai kafin jarumin ya wallafa 'yar China akan cewa ita zai aura, sai da ya fara janyo wani cece-kucen akan jaruma Mira ta cikin shirin Gidan Badamasi, wanda ake haskawa a gidan talabijin na Arewa 24, wadda a cikin shirin take amsa sunan Junaidiyya, matar Alhaji Badamasi. Tun dai bayan mutuwar auren Adam A. Zango da Safiya, cece-kucen da ya fara janyowa shine akan wannan jaruma wato Mira ko kuma na ce Junaidiyya, inda ya dinga wallafa hotunanta musamman akan shafinsa na Instagram, kuma yana rakawa da zafafan kalaman soyayya, wanda a lokacin ko sati ɗaya ba a yi ba da mutuwar auren nasa. Sannan kuma a lokacin abin da sa yawancin mutane suka tafi akan cewa Mira ko kuma Junaidiyya ita ce mata ta bakwai a cikin jerin matan da Adam A. Zango ya aura, wato ana sa ran za ta kasance mata ta bakwai a gurinsa, tunda Safiya Chalawa da ya saka ita ce mata ta shida. Abin da yasa aka yi wannan tunanin shine ita kanta Junaidiyyan tana yawan wallafa hotunan Adam A. Zangon da kuma yin kalaman soyayya a gare shi. To bayan jarumin ya gama jan cece-kucen akan Junaidiyya, sai kuma aka ga ya wallafa hoton wannan 'yar China akan cewa ita zai aura, wanda hakan ya sa mutane suka buɗe sabon shafi na cece-kuce. Aka dinga surutai da gutsiri tsoma, kowa da abin da yake faɗa. To kun dai ji tun a farkon wannan labarin, Adam A. Zango ya faɗa da bakinsa cewa wannan hoton da ya wallafa na 'yar China kawai dai wallafawa yayi, amma babu wani zancen aure a tsakaninsu, bai ma santa ba, ita ma bata san shi ba. Ya wallafa ne kawai don ya janyo magana. Tabbas ya kuma ja maganar tunda a lokacin an yi ta ba 'yar kaɗan ba.
Ni na ƙirƙiri kayana, babu wata 'yar China da zan aura. Babu wannan dalilin ma, babu shi. Kawai na ƙirƙira ne saboda in ba masu neman abinci da yi min sharri zai su ci gaba da abin da suke yi.
Kusan dai irin wannan abin na jan magana shine ƙara bambanta Ali Nuhu da Adam A. Zango. Kasancewar su biyu su ne fitila a Kannywood, idan ka ce Ali Nuhu dole ka ce Adam A. Zango. Amma da wahala ka ji Ali Nuhu ya yi wani abu na jan magana ko kuma ya yi wata wallafa ta jan magana. Shi kuma Adam A. Zango kusan da shi da Rahama Sadau sun saba akan haka. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma fitaccen jarumi wanda yake fitowa ɓangaren 'yan daba ko kuma ƙauraye, Dadi Hikima wanda aka fi sani da Abale, ya cika shekara ɗaya cif cif da yin aure. Jarumin Kannywood Dadi Hikima ya cika shekara ɗaya da yin aure, inda ya wallafa zafafan hotunan su shi da amaryarsa akan shafukansa na sadarwa domin duniya ta gani ta kuma taya su addu'a.
To sai dai a cikin wallafar da Abalan yayi, yayi wani rubutu wanda shi ba Turanci ba, shi ba Hausa ba. Kalamai ne dai kamar na kulle ko kuma na 'yan bori, amma kuma zahiri kalamai ne irin na 'yan daba da ƙauraye waɗanda yake yi a cikin fina-finansa. Da farko dai ga wallafar da Abalan ya fara yi wadda muka ɗauko ta daga shafinsa na Instagram, inda ya rubuta yaren nasu irin na ƙauraye ko kuma 'yan daba, ga kuma abin da yake cewa. Gaskiya dai ni gajanki ne yarinya, na haɗa da ke, ina following ɗinki, du fitata isanki ne, ni a fayan tutiyan faɗan gurmawali mai duka ya duko da sanda, gulami ko gulamiya masu albarka, ki koma a sawanya, mero a sawanya ba mutum. Barka da zagayowar ranar da muka fara jonewa my princess. Allah ya ƙara yi wa rayuwa albarka. 8 ga watan Julai ita ce farkon tafiyarmu. Sai kuma wallafa ta biyu da Abalan ya yi a dai kan cikar shekara ɗaya da aure, inda a nan kuma yake cewa: A lafiya dai gajanya ta my an baby, ɗan gajanki ya nemi miki gwammajan kwartan shayin dodon nan, kwanaki gubba kenan da jonewarmu. Allah ya ƙara wa rayuwarmu albarka don arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina yi muku fatan alkhairi masoyana na duniya. Ga wani wasa ƙwaƙwalwa, duk wanda ya fassara shayin nan da na fifita, zan yi masa addu'ar samun arzikin soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya azurta mu da arzikin soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Sai kuma labarin na ƙarshe wanda muke bara addu'a daga gurinku akan mahaifiyar Alamin G Fresh wadda Allah ya mata rasuwa a watan nan na Dhulhijja, wato a cikin wannan watan kenan na Dhulhijja, shekara ta ɗaya cif cif da barin wannan duniyar. Tabbas ciwon rashin uwa ba zai misaltu ba, kuma babu wanda zai fahimta sai wanda ya rasa mahaifiyarsa. Ga dai wani gajeren bidiyo nan na Al'amin a lokacin da ya je makabartar ya kai ziyara gurin mahaifiyar tasa, inda ya roƙi kowa da kowa da ke faɗin duniya da ya yi mata addu'a. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa aljanna tana ƙarƙashin digadigan iyaye mata. Amma wasu iyaye matan suna raye, wasu kuma Allah ya karɓi rayuwarsu, kamar dai mahaifiyata da na kawo mata ziyara yanzu. Kuma abin da yasa nake saka wannan abin saboda ina neman addu'ar ku ne. Jama'a, ina neman addu'ar ku a wannan watan mahaifiyata Allah ya karɓi rayuwarta. A wannan watan na Dhulhajji Allah ya karɓi rayuwarta. Nan da ɗan kwana kaɗan za ta cika shekara ɗaya. To shine dai makasudin ma ɗaukar wannan abin da kuma saka shi a social media shine bara addu'a. Ina bara addu'ar ku saboda kowa baka san bakinsa ba. To shine dai a taimaka mana da addu'a, Allah ya karɓi shahada.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza.
A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12 kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.